Tambayar farko ke cewa, malam, shin akwai wani falala ne ga mutumin da ya rasu a cikin watan Ramadan? Akwai wani falala ne da yake da mutum yake samu idan mutum ya rasu a cikin watan Ramadan?
To dai ba wani magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani akan wata falala na rasuwa a watan Ramadana da muka samu wani hadisi ingantacce a kai. Akwai lokutan da aka rasu akwai falala a kansu wanda manzon Allah sama ya ambata mana su, wanda akwai ranar Juma'a a ciki, wanda akwai hadisi a kansa. Kannan kuma akwai macen da ta rasu maybe bi jam'i shahid, wa'annan abubuwan irin wanda sanadiyar haihuwa aka satar, ko kuma wanda gini ya rusa da shi, ko kuma wanda aka ƙona shi, ko kuma wanda wasu abubuwa dai wanda manzon Allah ya ambata, ko wanda ya mutu cikin ma'arika na jihadi. Kaga akwai falalar mutuwa akan irin wayannan. Amma akan wata kwana mutum ya mutu a cikinta, to an yi bayani ne akan Juma'a, amma Ramadana ba ta cikin abin da aka yi bayani akai. Sai dai ana sa rai mutum da ya mutu cikin Ramadana, aƙalla ko ya mutu cikin azumi, yana azumi, ko kuma ya mutu yana cikin wani wata na alheri, to kaga ai za a ɗan yi masa kwaɗayi na wani abu, amma ba ana nufin wai manzon Allah ya ce akwai wani abu na musamman da zai samu ba, a'a, babu.